Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Tsohon gwamnan bankin Najeriya wato Godwin Emefiele ya maka gwamnatin Najeriya a kotu. Lallai babu shakka wannan tarar arada da kane, in ji mutane waɗanda suke na jike-jikin Godwin Emefiele ɗin masu bayi shawara akan cewa ya janye wannan ƙara da ya maka gwamnatin Najeriya. Duba da yanayin yadda ake hangen cewa kamar ba zai ci riba ba. Sai dai kuma tsohon gwamnan bankin Najeriya yana da dalilai da kuma hujjoji, shine abin da ya kai ya kawo ga ya kamata a ce ya maka gwamnatin Najeriya a kotu. Wanda ka sani na sani, a 'yan kwanakin baya da waɗansu kwanaki da suka shuɗe, wanda Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a kama tsohon gwamnan bankin Najeriya wato Godwin Emefiele, wajen ganin cewa an bincike shi kamar yadda aka saba bincikar duk wani wanda ya sauka daga kan kujerarsa, wanda kuma an san cewa tun kafin a bincike shi sai da aka tabbatar da cewa babu hannunsa, wanda Bola Ahmed Tinubu ne makasudi kuma shine sila kuma shine wanda ya jagorance da za a ƙwace kujerar, ko kuma mu ce ɗungurgun ma shine ya ƙwace kujerar wannan tsohon gwamnan bankin Najeriya wato Godwin Emefiele, wanda ta kai ta kawo yanzu tsohon gwamnan bankin Najeriya wato Godwin Emefiele ɗin ya ga kamar an ci zarafinsa, haɗe da wasu bincike-bincike da aka yi da zuwa gidansa a kwashi waɗansu maƙudan kuɗi. Lalle babu shakka Godwin Emefiele ya bayyana manufarsa ta yin wannan ƙara. Amma kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku labaran. Babu shakka tsohon gwamnan bankin Najeriya wato Godwin Emefiele ya ga ya kamata a ce ya maka gwamnatin Najeriya a kotu, duba da yanayin yadda yake zarginta da yi mai kama karya. Ta yadda mutane suke hangen cewa ai tsohon gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele ya gabatar da abubuwansa ne kamar yadda yake so a dangane da lokacin da yake da kujerar gwamnan bankin, wanda har ta kai ta kawo ga mutane an shiga cikin wani yanayi na ɗimuwa, wanda aka ce a tarihance wani gwamnan banki bai taɓa sa mutane cikin zulumi da ɗimuwa ba kamar yadda wannan gwamnan bankin Najeriya wato Godwin Emefiele ya sa mutane. Ba da yanayin haka ne Bola Ahmed Tinubu daga hawansa ya fara sauke wannan tsohon gwamnan bankin Najeriya wato Godwin Emefiele. Sai dai waɗansu mutanen suna hangi da kuma zargi da kuma raɗe-raɗin cewa ai Bola Ahmed Tinubu akwai wata a ransa, ta yadda aka ce dukkanin wani alhaki na bada tangarɗa a wajen zaɓen Bola Ahmed Tinubu yana wuyan wato tsohon gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele. Ta hakan ne Bola Ahmed Tinubu ya kufula kuma ya ɗau zuciya wajen ganin cewa idan dai har ya hau mulki, shi ma sai ya ga yanayin yadda zai yi ya bulagwitar da wannan gwamnan banki wato Godwin Emefiele, har ta kai ta kawo ga ya sa an kama shi an tsare shi, wanda har aka fara binciken shi. Ba daga iyakansa aka bincika ba, kama daga yanayin yadda yake a dirinsa, haka zalika abin da ya kai cikin gidansa da iyalansa ga baki ɗaya sai da aka bincika asusosin bankinsa, na yanayin yadda yake gudanar da tafiye-tafiye na shiga da fitar kuɗi wato dai income, wanda ta kai ta kawo ga an kama shi da laifuka na kwasar dukiyar Najeriya da kuma waɗansu laifukan daban-daban irin wanda ake almundahana da dukiya ta 'yan adam waɗanda suke ba su da haƙƙi kuma ba su da wani abin da za su iya cewa a dangane da idan an yi hakan. Wanda akan haka Bola Ahmed Tinubu ya sa aka ƙwace dukiyar al'umma, haka zalika ya sa aka ci gaba da riƙe shi. Sai dai a wannan karan kuma Godwin Emefiele ɗin, tsohon gwamnan bankin Najeriya, ya fito ya nuna cewa shi ma zai ɗaukaka ƙara, ko kuma mu ce ya yi ƙara game da ikirarin cewa a bi mai haƙƙinsa da kuma kadinsa a dangane da tozarta da kuma ci mai mutunci da aka yi game da sharri mai tsananin yawa da aka yi mai na cewa ya kwashi kuɗin ƙasar Najeriya. Le babu shakka bai san daga inda wannan zance ya fito ba, don haka dole ne a bi mai kadi da kuma haƙƙinsa. To masu sauraron mu ne da kullum mu abota bibiyar wannan tasha ta mai inganci, shin me za ku iya cewa? Wannan gwamnan banki yana da gaskiya ko kuma a'a? Muna jiran comment ɗinku da liking ɗinku.